Kamar yadda kowa ya sani cewa kuɗi dai abin so ne, sannan kuma wato duk wanda ya samu kuɗi, an san kowa yana neman ya samu kuɗi ta hanyar halak kuma ya samu yadda zai yi kashe su. Za mu bi wakilinmu, akwai wato ra'ayoyi akan mutane yadda idan suka samu kuɗi da yawa, ta yaya kamata su kashe su, duba da wasu ba su riƙe kuɗaɗe masu yawa ba. To idan suka samu wannan kuɗaɗen da yawa, to ta yaya za su yi su kashe su? Za mu bi wakilinmu don mu ji me yake ɗaukar mana da shi a cikin wannan rahoton.
Dangane da batun samun kuɗi da kuma kashe kuɗaɗen, a yau shirin Gari Ya Waye ya waiwayi ɓangaren nishaɗi ne. A ce idan aka baka kyautar ₦500,000, a naka ɓangaren ta yaya za ka iya kashe wannan ₦500,000? Tiƙisa shirin Gari Ya Waye mun garzaya lungu da saƙo, inda muka ji ta bakin al'umma game da yadda suke ganin za su kashe wannan 500,000 idan aka ba su kyautansu. Ga yadda muka zanta da waɗannan al'umma mabambanta da kuma irin hasashen da suke yi game da kisan da za su iya yi wa wannan ₦500,000 idan aka ba su.
Sunana Lukman Abdullahi. Eh, a gaskiya yanzu dai 500,000, duk da kuɗi sun rage daraja, abubuwan za ta ma abubuwa da dama, saboda ni ɗan kasuwa ne, ko miliyan 5 aka bani zan iya ƙarar da ita a yau.
Ɓangaren kasuwanci ba ce ka cinye ta a yau.
Ɓangaren to sai dai in kyautar da ita, tunda a ɓangaren cinyewa me zan siya 500,000?
An ce abubuwa na tsada.
Eh, 500,000 dai ba wani abu za ta mun ba. Zan raba mutane masu buƙata saboda requesting yayi yawa yanzu. Ni kaɗai ne karkari in ci 100,000.
To ai za ka iya kwasan abokanan ka
Eh, zan iya kwasan ko mutum biyar haka, kamar Daddy, ko da ke bar da Daddy da Junior Daddy, in ɗan ɗauke su hakan kashe musu haka da sauransu da.
Sunana Muhammad Awal.
Muhammad Awal, a yau aka ce an baka 500,000, an ce ka kashe ta a yau. Ta yaya za ka iya kashe wannan kuɗin? Za ka kashe?
Da gudu ma kuwa.
Ta yaya?
Magidanci ne ni fa. Kayan abinci kawai zan siya. Kayan abinci kawai zan siya na wannan kuɗin.
Kayan abinci za ku iya cinye shi a rana ɗaya?
A'a. Ba dai buƙata aka ce in kashe ba? Ya za a ci?
A yau.
A to gaskiya ba za su kasu ba. Tunda dai gaskiya abin da zan siya in na faɗa ma hankali ba zai ɗauka ba.
Kamar yaya?
To me nan sai takalmi in sa da riguna. Kuma wannan na siya za su kasu, kuma kaga a jikina zan sa. Sauran in ci abinci.
Sunana Muhammad Sani Ahmad, wanda matasa suka fi sani da Amtex. Idan aka bani 500,000 aka ce in kashe ta, ni minti 5 ma ka ban ka ce in kashe 500,000, yayi yawa.
Minti 5?
Yayi yawa.
Ta yaya?
A cikin minti 1 zan kashe ma 500,000.
Ta yaya?
Da ya wuce in sai takalmi kafa biyu ba kawai ne ita.
Kawai shikenan?
Kawai shikenan ta wuce.
Da ka taka ka taka 500,000?
To me a cikin rayuwa? Allah ya ce ai daga cikin ni'imar da ya ma idan ya baka ka gode mai. Ai duk sa takalmi, sutura, hula, duk ni'imar da Allah ya mana ne, muna godiya ne da hakan ai.
Aliyu, wanda aka fi sani da GOC a nan garin Hayin Banki. Na farko zan je in zauna da mahaifiyata in ce a rayuwarta yanzu mai take so a mata. Sai ta gaya mu abin da in ta gaya mu wannan miliyan 1, sai na mata abin da take so in mata kafin ragowan sai in sa in raba shi biyu biyu da zan raba ragowan fa bayan na mahaifiyata, ragowan zan raba biyu, rabi zan sai mahaifina sadakar jariya, ma'ana hannun jari, Allah ya kai masa ladan.
An ce ka kashe ne a ci da sha.
On kashe kawai.
Kashe kawai.
On kashe, to zan sai kayan abinci ne. Ina sai kayan abinci.
A ce ka cinye a rana ɗaya?
Bai yiwuwa, akwai makota na ai.
Masha Allah.
Akwai makota na labai wanda wasu ba sa ci su uku a rana. To in na saya zan dan rarraba musu ne ma in cinye sauran. Wannan shine.
Malam Jamilu, bari mu kalli wani abu na nishaɗi. A yau a ce a baka kyautan 500,000 kacal, a ce ka kashe ta a yau, me za ka fara yi da wannan 500,000? A ce sai ka kashe ta gar ka ta kafa wannan kuɗin.
An kashe 500,000 A ranan.
A ranan.
Eh to abin da zan yi da ita kawai zan sai abinci ne a dafa, a sa nama, a sai drinks, sai in bi hanya titi kenan, sai in duba wanda ba su da ƙarfi duk a raba musu na wannan kuɗin kaf. In kuma kana so ka gwada, ka bani yanzu yanzu nan za a siya, yanzu za a yi wannan girkin kafin zuwa dare mutanen nan da suke titi wanda ba su da kowa, homeless, za a ba su wannan, a raba musu abincin nan da nama da kuma drink.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.